An yi ƙiyasin cewa sama da mutane 150,000 ne suka tarbi Abba Kabir Yusuf a cincirindon wato kara da gangami da al'ummar jihar Kano suka nuna ma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a lokacin da ya shigo jihar Kano daga Maiduguri. Abba Kabir Yusuf ɗin daidai yanzu haka yake da farin jini tamkar Janar Muhammadu Buhari a lokacinsa na farko. Abba Kabir Yusuf ɗin da yana ɗaya daga cikin gwamnonin da aka zaɓa a shekarar 2023 da kuma za a iya cewa har yanzu ludayinsu ke kan dawo. Musamman ma jihar Kano da za a iya cewa dubun dubata al'umma ne maza da mata talakawa suke da yaƙinin cewa sun gamsu da mulkin na Abba Kabir Yusuf 100%. Sai dai kuma a daidai lokacin da aka gabatar da zaɓen shekarar 2023, Abba Kabir Yusuf ɗin yana fuskantar ƙalubale daga jam'iyyar adawa APC kenan, wacce ake ta ƙalubalantar nasarar tasa. APC kuma wannan dalilin ne yasa ta garzaya kotu domin dai ƙalubalantar nasarar Abba Kabir Yusuf ɗin. Kuma nasarar dai ta Abba Kabir Yusuf za a iya cewa har yanzu dai tana tangal-tangal, duk da yake dai duniya ta tabbatar da ma kafafen yaɗa labarai da ma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun tabbatar da cewa Abba Kabir Yusuf shine halattaccen gwamnan jihar Kano kuma da ya ci zaɓe. A nan dai lokacin da ake tarba Abba Kabir Yusuf ɗin ne wasu matasa da suka yi shiga ta hawan dawaki domin dai nuna wato kara da kuma ta farin jini wato na Abba Kabir Yusuf ɗin da kuma tabbatar da cewa an raka Abban. Kuma dai an tarba Abban tun daga airport wato har ya zuwa filin wasa na Sani Abacha lokacin da yake kaddamar da wasu jami'an tsaro na sirri. Dubun dubatar da al'umma ne kuma masu sharhi da kuma hasashe sun ta bakin cewa mutanen da suka fito tarba Abba Kabir Yusuf ɗin kuma da suka yi tafiyar ƙasa ta kusan kilomita 5 za a iya cewa sun kai sama da mutum 150,000. Asalin dai 'yan jihar Kano da ma makwabtan jihar Kano sun shigo domin dai tarba Abban. Wannan dai za a iya cewa kaɗan daga ayyukan alkhairi da kuma fafutuka ta ganin cewa an kyautata ma talaka. Irin wannan al'amari dai ana da yaƙinin wato shine ke sakawa mutane wato su jajirce kan ɗan takara ko kuma wani jagora da ke jagoranta su. Irin haka dai ne abubuwan da ke faruwa jamhuriyar Nijar da ake ganin talakawa na yin juyin juya hali kuma suna ci gaba da yin zaman dirshan a wancan lokaci tun kafin korar jamhuriyar wato ƙasar Faransa daga ƙasar. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya bawa duniya tsoro, abin da al'ummar Nijar ɗin suka yi bayan juyin mulki. Ana ganin cewa irin wannan gwagwarmaya ce al'ummar jihar Kano suka ɗauko salo ne da irin Nijar take yi. Sai dai siyasar jihar Kano da za a iya cewa ta bambanta da sauran siyasun da ake yi a Najeriya. Yanzu haka dai abin a jira a gani shine yadda kotun za ta saka ranar da za ta yanke hukunci tsakanin Gawunan da kuma Abba Gida Gida, wanda ake tsammanin nasara za ta tabbata.